Shirya maka ya sayyadul afu gani gatana, ka yarda in taho in karanta ma annabi ka so ni gatana.
Eh, ni sunana Alhaji Sharif Ma'azu Kaduna, ni ne kuma mijin Sayyida Rabi a CS Haruna da Allah ya mata rasuwa a jiya misalin ƙarfe 3:30 na yamma. Na'am, eh to ta dan yi jinya dai haka bai wuce kamar sati 3 bare, kuma tana da kamar kimanin shekara 35, tana da kuma yara guda biyu, Ahmad Tijjani da kuma Kausar. Eh, ta an haife ta a garin Kaduna a Rigasa, kuma ta kai kamar kimanin shekara 14 da fara wannan kasira ta manzo Allah take yi.
Kamar me za ka fi kewa game da ita?
Eh, gaskiya saboda ni layin da nake kai shine layin manzo Allah, da inda ya sa ma na bata kenan, dan ina tunanin da wani harka za ta yi na wani aiki ko ofis ko wani banki gaskiya daga za mu da ita, amma da yake ni ma halin dariƙa ne, kuma ni sharifi ne ba alfahari ba, jika annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma na ga tana wake sakana, to shi sa na bata abin yake shaukar da ni, na bata izini duk duniya ma ta je ko da ni ko ba ni. To wannan jiyayin gaskiya yana damuna sosai ƙwarai da gaske.
Dole ne na sawo ku sahabbai yan uwan ma'aiki gatana, tunda kun tsaya da jikinku da dukiyar ku ga ma'aiki gatana.
Mecece magana ku ta ƙarshe da ita kafin lokacin ta yayi?
Eh, to gaskiya dai yanayin da take gaya mun, yanayin da take ji nan ba wani abu, ba ta jin iya cin abinci sosai dai, shi take cin abin yana damunta daga cikin rashin lafiyar lauran ta haka ba ta iya cin abinci. Kamar wani abu ya tsaya maka a wuya haka, irin abin nan dai da ke tsayawa ka kasa cin abinci, ba ka iya haɗa komai, to wannan dai shi take mun kuka da shi akan cewa yana damunta ne game da ɓangaren da shi jikin nata.
Gatana. Nabiyil wara manzan Allah ka karɓe ni gani gatana. Baitukan da na yi maka dan matsayin ka karɓe su kai ne gatana. Ina son ka
Na farko mu dai muna halayen ta Maulana Shehu Ali Harazimi radiyallahu ta'ala anhu. To ita ma kuma suna akwai wanda suke yabo da ita tare da suke tare da shi, shi ma halar yake. To saboda haka a nan ne muka haɗa ita a halar Shehu Ali Harazimi, kuma dalilin wata mata ta da ta rasu ita ma shekara 6 da ta wuce tana zuwa wajen su, to kuma a nan na ganta, kuma dai Allah kuma ya haɗa soyayya tsakanin mu da ita, na ce zan aure ta kuma ta ce ta yadda.
So kaman waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman in za ka iya sani adadi kaman guda nawa ta yi a tsawon rayuwa?
Wallahi ban iya lissafa waƙoƙinta ba wannan, sai dai kawai akwai su sayyidin nasi, akwai waƙoƙin da gaskiya suna da yawa. Wallahi ba zan iya, idan yanzu ma akwai waɗanda ta yi su suna nan a ƙasa sun kai 20 ko 30 ma ana cewa za a buga su ma, amma Allah bai kaddara ba. Amma waƙoƙin ta wallahi ban san adadin su, suna da yawa gaskiya. Ta yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta yi ma Shehu Tijjani, ta yi ma Shehu Ibrahim da sauran bayan Allah da yawa inda suke dangana da wa'annan da sai da Fatima da sauransu, suna da yawa.
Kaman waɗanne nasarori ta samu a lokacin rayuwarta a albarkacin waɗannan waƙoƙi da take yi?
Na'am, na'am, na'am. Gaskiya ne. To gaskiya ta samu nasarori da dama, domin na farko dai ta samu soyayya ta bayan Allah. Soyayya bayan Allah ita ce babban nasara, a ce mutanen da ake bi musu zaton mutanen Allah ne, mutanen annabi ne, manyan shugabanni, waliyai, sharibai su soka, to da kuma jama'a na gari haka. Kuma ta je garuruwa da yawa da irin su ƙasashen Afirka nan da sauransu, irin su Nijar da sauransu, ta je wurare da dama gaskiya. Kuma har ta kai ma a cikin ɓangaren mutanen zamani ma ta samu nasarori da yawa na haɗuwa da mutane wanda ba san adadin su ba insha Allah.
Eh, ok, kuna kaman sana'ar ne kaman tare wani lokaci?
Eh, to ni da yake an bani izini tukan so in zan je wuri in je da ita. Ka san mace tana da ƙarfi, tana tare da miji ana girmama ta haka, an ɗauke ni na zama shugabanta, bayan ni mijinta ne kuma na zama shugabanta, to saboda haka takan ce wani lokaci mu je tare.
Da san ka ni nake tinƙaho gani nan ina yabanka gatana. Abin dogaro.